Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bin mu a wannan channel, barka sake kasancewa da ku a cikin episode na farko a cikin series ɗinmu na ƙirƙirar faceless YouTube channel from A to Z. A cikin wannan bidiyon za mu fara da ƙirƙirar YouTube channel ta hanya ingantacciya, yanda za ka yi setting na YouTube channel naka da kuma optimization domin ganin ta idan an yi searching akan YouTube, da kuma yanda za ka yi branding, ma'ana yanda za ka gyaggyara YouTube channel naka kamar ƙirƙirar logo, banner da kuma watermark. Sai ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon domin nuna muku komai a yanda ya kamata. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, wannan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kai liking na wannan bidiyon, kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki idan har ka yaba ƙoƙarina a cikin wannan bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je a cikin bidiyon. Kamar yadda wasu ke buɗe channel a ainihin application na YouTube, to sam-sam ba wannan ita ce hanya ingantacciya ta buɗe YouTube channel ba. Abin da za ka yi shine ka garzaya a dukkanin browser da kake amfani da ita, sai ka danna a wurin search, ma'ana a inda za ka yi rubutu domin search. Daga nan sai ka rubuta youtube.com. Bayan ka kammala rubutawa, sai ka danna akan search. Kai tsaye zai buɗe maka website na YouTube, wato official website na YouTube kamar haka. Za ka gan shi a yanda yake kamar haka. To ba haka za ka yi aiki ba. Ka koma a can, za ka ga ɗigagga uku na browser ka a can sama. Abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan ɗigaggan guda uku. Za ka ga inda aka rubuta desktop site, sai ka yi marking ɗin shi. Kai tsaye website ɗin za ta koma kamar kana browsing ne a computer. Bayan ta buɗe maka kamar haka, a can sama za ka ga icon na email naka, sai ka je ka taɓa shi. Kai tsaye zai buɗe maka menu kamar haka. Idan ka taɓa buɗe YouTube channel da shi, zai nuna maka view channel. Idan baka taɓa buɗe YouTube channel da shi ba, zai nuna maka create channel. So idan ka ƙirƙiri YouTube channel, kai tsaye ka biyo mu a cikin wannan bidiyon, ta inda idan mun kammala ƙirƙirar bidiyo za mu je zuwa ga setting da kuma optimization da branding, sai ka ga yadda za a yi. Idan kuma baka ƙirƙira ba, kai tsaye sai ka biyo mu tun daga farkon wannan bidiyon. So da haka za ka danna akan create channel, zai kawo ka zuwa wannan page. Abin da za ka yi shine kai tsaye za ka zo ka zaɓi sunan channel naka, ma'ana sunan da kake so ka yi mata, sai ka yi masu channel ɗinka suna a nan. A ƙasa kuma za ka ga channel tag, ma'ana wannan tag ɗin shine wanda idan aka yi searching ɗin shi a YouTube za a iya ganin ka kai tsaye, ma'ana tag at kaza. Misali, wasu apps suna amfani da shi. Misali ne, idan ka yi searching @HikimaAndFasahaTV ko @HikimaFasahaTV, za ka gani akan YouTube. So kamar haka ake nufi, sai ka saka abin da kake so. Kai tsaye za su baka tag automatically akan sunan da ka saka. Za ka iya canjawa idan wannan bai maka ba. Idan akwai shi available, za su nuna maka akwai shi available. So a taƙaice wannan sunan da suka bani bai mini ba, zan zo in canja shi kamar haka. Zan sanya wanda nake so kamar Daily Suggest. So bayan na saka, za su bani ainihin tag kai tsaye. So ba shi muke da buƙata ba na tsaya ɓata lokaci akan suna wanda za ka iya editing ɗin shi daga baya. So kai tsaye kun ga sun bani suna da kuma sun bani tag. Bayan ka kammala saka suna, ka duba ƙasa, za ga inda aka rubuta create channel, sai ka danna shi. Kai tsaye za ka ga cewa ka yi creating na channel ɗinka successfully. Abin da ya rage mana yanzu shine setting da kuma SEO optimization, sa'annan kuma sai abin da ya shafi branding, wato logo da banner da watermark da dai sauran wasu setting. Saboda ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon. Abu na gaba shine ka duba a can sama, za ka ga inda aka rubuta customize channel, ka danna akan wannan button. Kai zai ɗauke ka zuwa YouTube Studio, ma'ana ta inda za ka yi editing na wannan channel naka. Wato shi ma a ainihin website ɗinsu kenan, wanda studio.youtube.com kenan. Kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan ainihin pejin nasu ta hanyar website. So bayan ya buɗe maka ni kamar yadda kuke gani, saboda akwai channel ɗina a kai ya nuna wannan, to kai tsaye zai wuce da kai. Da haka ni yanzu zan danna wannan button na ƙasa wanda zai ba da dama ya ɗauke ni zuwa ga ainihin wannan email ɗin da nake amfani da shi. So kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan pejin. Za ka rufe wannan abin da suka nuno maka, sai ka rufe shi kai tsaye. So abin da za ka yi, sai ka ji scrolling a ƙasa. Za ka ga icon da aka rubuta setting a kan shi, sai ka danna akan wannan icon ɗin. Zai kawo ka zuwa nan, sai ka danna akan channel. Bayan ya buɗe maka wannan pejin, za ka zo ka zaɓi country.
Ma'ana ƙasan da kake zama a cikinta. Misali, ina Najeriya, so zan zo in zaɓi Najeriya. Kai ƙasan da kake a cikinta sai ka zo ka zaɓa. Bayan ka zaɓi country, a ƙasa za ka ga keyword. Keyword za ka saka abun da related keyword, ma'ana keyword waɗanda suke alaƙa da abubuwan da za ka yi posting a kan wannan YouTube channel naka. So kamar yadda na faɗa shine a intro namu na wancan bidiyon da na yi, na gaya muku cewa za mu ba da hankali ne akan abin da ya shafi story. Da haka kai tsaye ba za mu rubuta komai da ka ba, za mu ce akan ChatGPT ya ba mu SEO optimized keyword waɗanda za mu yi amfani da su akan wannan keyword na wannan channel, wanda za su taimaka ma channel ɗinmu domin bayyana idan an yi searching irin waɗannan keywords ko waɗanda suke da alaƙa da su. Kai ma za ka yi amfani da ChatGPT domin ya baka waɗannan keyword ɗin. Idan niche ɗin da ka ɗauka ba irin wanda na ɗauka ba ne, so za ka iya zuwa ka rubuta daidai irin niche naka. Idan kuma kuna buƙatar wannan prompt, zan iya saka muku shi a cikin group ɗina na WhatsApp. So idan kuka duba, ga keyword nan ya bamu wanda za mu iya amfani da su. So kai tsaye copy na wannan keyword ɗin domin zuwa in fara sakawa a wannan wurin. So yadda za ka yi shine za ka yi copy ɗinsu ɗaya bayan ɗaya kamar haka. So za ka copy kalma bayan kalma. Bayan ka kwafa, kai tsaye sai ka koma a can cikin inda muke ƙirƙirar YouTube channel kamar haka. So kai tsaye sai ka yi pasting na wannan ainihin keyword ɗin. Bayan ka yi pasting a keyboard naka, za ka ga wani arrow a ƙasa, sai ka danna akan wannan arrow ɗin. Kai tsaye za ka ga sun koma kamar haka, sai ka koma ka kwafi na gaba. To ta haka za ka yi kwafi ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Domin kada bidiyon ya yi tsawo, ba duka za mu tsaya akan wannan ba, don haka zan sassaka keyword ɗin sannan sai in ci gaba. Kafin ka danna wannan arrow da ke kan keyboard naka, so ka tabbatar ka saka comma a gaban kowanne keyword da ka kwafo kamar haka. Sa'annan sai ka danna akan wannan keyword, ka danna akan wannan arrow ɗin, kai tsaye za ka ga ya koma kamar haka. So kai tsaye bayan ka kammala sassakawa, sai ka danna akan wannan button, kai tsaye kai saving na wannan keyword ɗin da ka saka. Zai sake dawowa da kai a ainihin dashboard naka na wannan channel ɗin akan YouTube Studio. Sai ka sake dannawa akan wannan icon na setting, zai sake kawo maka wannan wurin, ka sake zaɓen channel. So a wannan karon zaka koma a wancan ainihin zaɓin kamar haka, advanced setting kenan. So zaka ga cewa ya kawo ka a wannan cewa bidiyon da zaka yi domin yara zaka yi ko ba domin yara ba. So idan domin yara zaka yi, sai ka zaɓi yes. Idan kuma kana son duk bidiyon zaka yi uploading sai an nuno maka wannan, sai ka bar shi akan wannan zaɓin da yake, kamar yadda ni zan bar shi akan wannan zaɓin da yake. So zaka zo a ƙasa kuma zaka ga cewa akwai wasu ƙarin setting, amma waɗannan ba su da wani muhimmanci, zaka iya ƙyale su. Sai ka zo ka danna akan feature eligibility. So kana danna shi, kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan pejin. Sai ka zo ka danna akan wannan kamar haka. Za ga an ce kai verifying na phone number naka, sai ka danna akan wannan button ɗin. Kai zai ɗauke ka zuwa peji kamar haka. Za ka zaɓi ta inda za su turo maka text ko kuma kiran ka za su yi. So ni na fi son text, da haka sai ka zo ka saka phone number da za su turo maka wannan text ɗin. Kana saka phone number, ka danna akan next button, za su turo maka verification code ƙwara shida. Sai ka yi copy, ka yi pasting a nan. Daga nan sai ka danna akan wannan button na submit. Kai da za su nuna maka cewa phone number verified successfully. So daga nan ka yi verifying na phone number naka. A yanzu abin da za ka yi shine kai tsaye za ka koma baya zuwa ainihin YouTube Studio. Za su nuna maka cewa wannan feature was enabled. So za ka ga cewa shi ma an buɗe maka wannan feature ɗin. So shi wannan feature na gaba kuma za ka ga za ka fita batun shi ne a nan gaba za ka yi amfani da shi. Suna magana ne akan kai uploading na ID naka da kuma cikin hoto. Ba dole sai ka yi wannan ba, amma za ka yi idan kana buƙata. Amma ko ka yi wannan kuma, akwai buƙatar sai ka fara amfani da YouTube kamin su buɗe maka wannan ainihin features ɗin. Ka danna akan upload default, zai kawo ka a nan. Za ga inda aka ce ka saka title, ka bar shi a nan, kar ka saka komai. To a wajen description, wannan description ne na bidiyon ka da kake gani. So abin da za ka yi shine a nan ne za ka yi welcoming na mutanenka zuwa YouTube channel naka. Don haka za ka iya zuwa, misali, "Barka da zuwa a YouTube channel ɗinmu mai suna kaza da kaza." So sai ka zo ka rubuta akan wannan wurin. Kada a manta da mana subscribing, liking da kuma sharing. To duka za ka zo ka rubuta a wannan wurin kamar haka. So bayan ka rubuta, akwai buƙatar ka saka wasu keyword da kuma hashtag waɗanda za su sauƙaƙe maka ainihin uploading na bidiyo. Wato duk lokacin da za ka yi uploading na bidiyo, ba sai ka tsaya ka sake rubuta su ba, saboda already ka riga ka saka su a cikin setting. So a nan ma za mu yi amfani da ChatGPT. Da haka kai tsaye za mu koma a cikin ChatGPT, sai mu ce ya ba mu hashtag Kan wannan channel namu, wanda kai tsaye zai bamu hashtag kamar haka. So za mu zo mu yi copy na wannan hashtags ɗin, mu zo mu yi pasting ɗinsu a nan, wanda kai tsaye mun sauƙaƙe ma kanmu aiki akan wannan ainihin uploading na bidiyo. So idan ka zo a ƙasa, za ka ga wurin da aka rubuta visibility. So kai tsaye nan za ka zaɓa bidiyon ka kai tsaye kana son ya je public, private ko unlisted. So wannan za ka iya barin shi duka, in ka je uploading na bidiyo za su sake nuna maka wannan. So daga nan kai tsaye za ka zo a ainihin ƙasa, wanda kai tsaye za a ce ka saka keyword ko in ce tags. So wannan za ka iya sake amfani da keywords ɗin da muka yi amfani da su a can baya, sai dai wannan ka sani specifically akan bidiyon da ka yi uploading ne. Ma'ana zai iya yiwuwa bidiyon ka ƙila ya shafi labari ne akan abu kaza, so sai ka saka keyword da yake da alaƙa da wannan. So duk da haka za ka iya saka wasu default keywords, ma'ana waɗanda a duk lokacin za ka yi uploading na bidiyo su waɗannan keyword ɗin suna nan, sai dai ka zo ka ƙara abin da za ka ƙara, kamar yadda nan gaba zan nuna muku yadda ake yin uploading na bidiyo ɗin. So kai tsaye za ka zo ka saka, misali ka fara saka sunan YouTube channel naka kamar Daily Suggest. Daga nan sai ka saka ainihin comma, sai ka danna akan ainihin wannan arrow ɗin kamar yadda muka yi a baya, wanda kai tsaye za ka ga ya koma kamar haka. Sai ka zo ka saka keyword ɗin da kake so kamar yadda kuke gani. Bayan ka kammala sassakawa, kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka yi saving. Za ka ga ya dawo da kai akan Studio dashboard. So ka sake yin ƙasa, sai ka danna akan wannan icon na setting, wanda kai zai kawo maka izuwa a nan. Abin da za ka yi shine sai ka sake duba akan upload default ɗin nan, sai ka danna shi, zai kawo ka izuwa wannan pejin. Kai tsaye abin da za ka yi yanzu shine sai ka danna akan advanced features. So kana dannawa zai kawo ka a nan, za a ce ka zaɓi ainihin language na captions ko kuma language da za ka riƙa uploading na bidiyo da shi. So kai tsaye sai ka zo ka zaɓi language ɗin da za ka yi amfani da shi. Ma'ana za ka iya zaɓar Hausa, Yoruba, Igbo ko duk yaren da kake wanda suka yi listing a nan za ka iya zaɓar. So zan bar shi akan English. Daga nan ka koma akan category ka danna shi, ma'ana sai ka yi zaɓen category irin na bidiyon da za ka riƙa ɗorawa, kamar su comedy, educations, entertainment da dai sauransu. So ni zan bar shi akan entertainment. So don haka sai ka zaɓi wanda za ka bar shi akan shi. So bayan nan sai ka zo ka zaɓi ainihin yare na description na bidiyon ka da kuma title, ma'ana title ɗinka a wani yare za ka yi shi da kuma description na bidiyon ka. So sai ka zo ka zaɓa. So a nan shi ma zan bar shi akan English. A nan za ka iya rufe comment akan bidiyon ka ko ka bar shi a buɗe. So zan iya barin shi wannan comment a matsayin on. So a yanzu mun kammala duk setting ɗin da za mu yi a nan, kawai sai mu zo mu danna akan save button. So kana dannawa ka yi saving successfully. A yanzu mun kammala setting da kuma optimizing na YouTube channel ɗinmu. Da haka kai tsaye za mu je akan abin da ya shafi branding, ma'ana ƙirƙirar logo, banner da kuma watermark. A dashboard na channel ɗinka a YouTube Studio za ka ga wannan icon a gefenka na hagu, sai ka danna shi. Kana danna shi kai tsaye zai buɗe maka feji kamar haka. Za ka ga inda za ka yi uploading na banner, logo, sa'annan kuma a ƙasa za ka ga wurin saka description na YouTube channel naka. So daga farko za mu fara da description na YouTube channel. Da haka za mu koma a wurin ChatGPT domin ya rubuta mana description. So za mu ce rubuta mana description akan wannan YouTube channel. Kada ku manta already muna fira da shi akan wannan YouTube channel ɗin, so babu buƙatar sai mun mishi bayani akan wacce channel ce, already ya riga ya san wacce channel ce. So zai ƙirƙirar mana ainihin description kamar haka, sai mai copy ɗin shi. Ka tabbatar a kalmomin da zai baka ko in ce character ba ta wuce guda 1000 ba. So sai ka yi copy, sai ka yi pasting a nan, sai ka yi replacing na sunan channel ɗinka a description ɗin da ya baka. So bayan ka ƙara wannan, abu na gaba zaka shine zaka zo ƙasa a wajen da kaga an saka link, ma'ana wurin da aka rubuta link, sai ka danna akan add link. So kana dannawa kai tsaye zai baka damar kai adding na link. Misali zaka saka title na link naka, mu ƙaddara mu ce Facebook kamar haka. So bayan ka rubuta Facebook, zaka je ka yi copy na URL naka na Facebook naka, ka zo ka yi pasting a nan. Wannan zai baka damar ka yi adding na link kamar website ɗinka, TikTok ɗinka, Instagram ɗinka, Facebook ɗinka, wanda kai tsaye wanda ya ziyarci channel naka zai iya ainihin zuwa kai tsaye zuwa TikTok naka, ko ya ziyarci Facebook naka, ko ya ziyarci ainihin WhatsApp naka domin yin magana da kai. So a nan Na Facebook ne zan yi, da haka kai tsaye zan koma a Facebook in yi copy na URL nawa kamar haka, sai in zo in yi pasting a nan. So kamar haka za ka yi adding na Instagram naka, TikTok da dai sauransu. So yanzu kai tsaye za mu je ga adding na email address domin taƙaice bidiyon. So kai tsaye za ka zo ka saka email address. Email address shine wanda kai tsaye wani zai iya contacting naka a lokacin da yake da buƙatar wani cooperation, ƙila yana son ka tallata masa wani abu kamfaninsa ko wani abu a channel naka. So kai tsaye zai contacting ɗinka ta wannan email ɗin. So sai ka saka email ɗinka a nan. Abu na gaba za mu yi yanzu shine ƙirƙirar logo, banner da kuma watermark. To da haka kai tsaye a wannan process ɗin za mu yi amfani da Canva. So za ka je ka buɗe Canva. Idan baka ita, ka yi downloading ɗinta. Zan ajiye muku link ɗinta a description na wannan bidiyon. Wanda kai tsaye za ka buɗe ta kamar haka. Sai ka buɗe menu kamar haka, sai ka yi searching na logo. So kana yin searching na logo, zai kawo maka wannan, sai ka zaɓi 500 by 500 pixel. Kai tsaye zai buɗe maka page kamar haka. Za ga ainihin logo design daban-daban, sai ka zaɓi wanda ya burge ka daga ciki kuma wanda yake for free. Misali, idan muka duba, ga su nan daban-daban. So kai tsaye zan zaɓi wanda nake so kamar haka. Kana zaɓen logo, kai tsaye zai kawo ka pejin da za ka yi editing na wannan logo kamar haka. So daga farko za ka duba dukkanin abin da baka so, sai ka canza shi. Misali, za mu goge wannan, sai mu saka sunan channel ɗinmu a nan. So don haka zan zo in danna akan text. Idan muka duba, za mu ga akwai template na text daban-daban. Za ka yi amfani da duk template ɗin da kake so, sai ka yi amfani da shi ka rubuta yadda kake so rubutun ka ya kasance. So kai tsaye za ka iya zaɓa. Idan kuma za ka ƙirƙirar logo da kanka, kai tsaye za ka iya zuwa a cikin PixelLab ka ƙirƙiri logo naka na kanka, ko kuma ka ƙirƙira a nan ɗin ma, ba sai ka yi amfani da wani kalan template ba. So kai tsaye, misali, ni zan zaɓi template a nan. Zan zo in saka DS a matsayin daily suggest kamar haka. So sai in zo in zaɓi inda nake so su tsaya, wato a tsakiya kenan. So daga nan kai tsaye zan canza musu color. Bayan na canza color, zan goge ainihin wannan design da ya zo da shi. So wannan rubutun ma na ƙasa zan zo kai tsaye in canza shi kamar yadda kuke gani, sai in saka sunan YouTube channel ɗina. So ina kammalawa, na ƙasan shi ma wannan ƙaramin rubutun zan zo in canza shi kamar yadda kuke gani. So bayan ka saita logon ka iya daidai buƙatan ka kamar haka, za ka iya zuwa ka ƙara adding na design kamar yadda zan aza wannan circle ɗin a wannan
So kai tsaye zan danna akan element, sai in zo in zaɓi circle. Daga nan zai kawo min circle kamar haka. So zan zo in canza kalan shi. Daga na canza kalan shi, sai in yi sending ɗin shi zuwa back ta yadda rubutuna zai kasance shine a gaba. Da haka zan zo in danna in zaɓi layer. Ina zaɓen layer, zai kawo wannan pejin, sai in yi dragging na wannan circle ɗin ya kasance shine a ƙasan wannan rubutu ɗin. So saboda haka zan yi dragging ɗin shi ba tare da ɓata lokaci ba. So kamar da kuke gani, logo mu zai zama kamar haka. So bayan na kammala kamar haka, a can sama za ku ga wani button da ya nuna arrow da ya yi a ƙasa. So kai tsaye zan danna akan wannan button, zan yi downloading na wannan logon kai tsaye. So bayan mun yi downloading na logo ɗinmu, za mu sake komawa a cikin Canva mu yi searching na YouTube channel banner. Zai kawo mana su kamar haka, sai mu sake zaɓa daga ciki. So kamar wannan, zan zaɓi wannan, kai zai buɗe mana wajen editing. Daga nan za mu zo mai ainihin canza suna zuwa sunan channel ɗinmu. Daga nan sai mu canza wannan hoto zuwa hoton channel ɗinmu. Za mu zo mu zaɓa kamar daga cikin gallery ɗinmu kamar haka. Bayan ka zaɓa, zai kawo maka haka. Za ka iya zuwa ainihin ka ainihin saita yadda hoton yake kamar yadda kuka gani a yanzu ya gefe. So kai tsaye zan zo in sassaita shi kamar haka. Bayan na kammala saitawa, kai tsaye sai in zo in yi downloading na banner ta kamar yadda mun kai a logo. So bayan mun kammala downloading, abu na gaba shine watermark. Za mu koma mai searching na watermark. So kai tsaye zai kawo mana design kamar haka. Misali, za mu zaɓar wannan. Dama watermark shine wani ɗan ƙaramin hoto da kake gani ya bayyana a ƙasan bidiyo, wani lokacin a ƙarshen channel, wani lokacin a farko, wani lokacin kuma entire bidiyo. Kamar da zan nuna muku, mafi yawa ana rubuta "please subscribe" ko kuma "subscribe" ko wani saƙo za ka iya sakawa a wannan watermark ɗin. So kai tsaye mu ga design ɗin za mu sa shine "please subscribe" ko kuma "don't forget to subscribe". So za mu yi downloading na watermark kamar haka. Bayan mun kammala downloading successfully, sai mu koma ainihin YouTube Studio. Daga nan za mu yi uploading na banner mu kamar yadda kuke gani. So sai mu danna akan upload, mu yi uploading na banner. Bayan mun yi uploading na banner successfully, sai abin da ya shafi logo, sai mu danna mu yi uploading na logo ɗinmu. Daga nan bayan mun yi uploading na logo,
A ƙasa za mu ga inda aka saka watermark bayan mun yi scrolling. So sai mu danna akan wannan watermark ɗin, sai mu danna akan ainihin watermark, sai mu yi uploading ɗinta. Bayan mun kammala, sai mu yi saving na wannan changes, ma'ana mu danna akan publish. So kana koma a can sama ka danna akan publish, ka riga yanzu ka yi saving na wannan changes ɗin, za ka danna akan view channel. So kana dannawa akan view channel, congratulations, za ka ga channel ɗinka ya kasance kamar haka. A yanzu kam kai tsaye mun ƙirƙiri YouTube channel a cikin wannan bidiyon, kuma mun yi setting na channel ɗinmu, mun kuma yi SEO optimization na channel ɗinmu, sa'annan mun yi branding na logo, a ainihin banner da kuma watermark na channel ɗinmu. A bidiyon mu na gaba, insha Allahu, kai tsaye za mu je ga ainihin creating na content za mu riƙa ɗorawa akan wannan YouTube channel, ta yanda kai tsaye YouTube channel ɗinmu zai je live kuma za a fara kallon bidiyoyinmu a cikin wannan YouTube channel ɗin. Kada ku manta da min subscribing, wannan zai ƙara min ƙwarin gwiwa na ganin cewa na yi ƙoƙarin kawo muku wannan bidiyo domin na ga cewa kuna buƙace da shi. Sa'annan kada ku manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya amfana.
A yanzu kam bari in fara yi wa kaina subscribing. Na gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.